Fa ɗaki aka yi ba a kutu aka yi ba, duniya aka fito aka yi, kuma aka nuna duniya akwai linkafani, akwai tukunya, akwai makara. To duk kaga wannan akwai rijiyoyi kuma wanda ake samar da su suma a cikin makabartun. Wannan abun da mutane suka ce suna so ne yanzu shi yasa aka yi musu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abubuwan da suke tafe da mu suna da yawa, amma muna miƙa godiyarmu ga Allah da ya inganta Sanata Rufa'i Sani Hanga da lafiya, kuma muna roƙon Allah ya ƙara inganta shi da lafiya, ya ci gaba da abubuwa na alkhairai irin abin da yake samarwa al'ummar jihar Kano, ba ma al'ummar jihar Kano ba al'ummar Kano Central ba, al'ummar jihar Kano ne suke amfana da irin abubuwa na alkhairai, tunda al'umma suna nan suna ta son barka da godiya da addu'o'i.
To a ɗan wani lokaci bayan samun lafiyar sanata da kuma komawarsa ofishinsa bakin aiki ka'in da na'in, akwai wasu sauye-sauye da aka samu na tsarin wakilci da kuma ayyukan da yake a Kano ta Tsakiya?
Alhamdulillah, an samu wannan tun daga ranar da Allah ya sa sanata ya sauka garin nan. Abubuwa na alkhairai suna nan suna ta sauka, kuma kai ma ka gani, kai ma shaida ne, tunda al'umma suna ta godiya da son barka irin abubuwa da al'umma suka rabauta da shi da abubuwan kuma da ake tunanin insha Allahu rabbi suna nan su ma za su rabauta da shi. Tunda aka koma majalisa ana nan ana ta gyare-gyare, ana ta shirye-shirye da irin ƙudurruka da ya kai da abubuwa da za a taimaki al'umma, yana nan yana ta bibiya ya ji ina abubuwa suka kwana, kuma alhamdulillah an yi nasara, tunda akwai abubuwan da nan da ɗan ƙaramin lokaci za a fara su.
To zuwa yanzu kenan ba abin da aka fara ko dai sai dai sare da kuma shiri ko niyya?
A'a, shi a karan kansa akwai abubuwan wanda ya da kuɗinsa mana, ko kuma in ce ma ana yi a irin aiken da aka yi masa, tunda shi aikin ɗan majalisa an ka tura shi ai ya je ya kare maka mutuncinka da lafiyarka da dukiyarka da irin abubuwa a taimaki rayuwarka. To duk irin wannan ne shine abin da yasa ake zaɓar ɗan majalisa ko sanata. Ko mai girma sanata, wannan nauyin da Allah ya sa al'ummar jihar Kano ta Tsakiya suka ɗora masa, yana nan yana ƙoƙarin sauke shi. Dan in ce ma abubuwa sun yi nisa, gashi nan in ka je wasu wuraren zaka gani ana nan ana ta yi.
Wai abin da ke bawa al'ummar jihar Kano musamman matasa wasu sha'awa, wai ganin yadda sauran yankuna na jihar Kano ake gudanar da ayyuka da tarukan ba da tallafi kala-kala. Wasu na cewa mu a Kano ta Tsakiya babu irin wannan shirin kawo yanzu, koko sai dai kun fara nuna a majalisar tukunna.
To kai a matsayin ka na ɗan jarida, ban sani ba ko akwai wani guri da ka je ka ga inda ake irin wannan abu. Amma ni dai na sani irin abubuwan da Sanata Rufa'i Sani Hanga yayi abubuwa ne wanda ni ban ma taɓa gani an yi su ba. Idan ka kallo wannan rashin lafiya, sai da ya shafa wajen wata 5 yana rashin lafiya, amma da ke al'ummar ne a ransa, akwai kuma cututtuka wanda suke gudanar da irin wannan abubuwan. Na gaya maka harkar makaranta an taimaki mutane, harkar kasuwa an taimaki mutane, harkar masu buƙata ta musamman an taimaki mutane, harkar marayu an taimaki mutane. To kuma ko mutane suke so a musu? Na gaya maka yanzu fa babu ma ka ce magana ɗan adawa, sai dai kai magana ta mutane maƙiya ne. Duk inda aka ce su mutane son zuciya ne irin nasu, duk wanda ba za a ɗauko wani abu a bashi ba a ce nasa ne, to shi kawai gani yake ba a yi ba.
Wai a baya an ji wanda daga cikin jam'iyyar taku suna kokawa kan yadda ake yi musu kamar ɗan kira ma a hanya na cewar wai takwaransa na Kano ta Kudu tsarin ayyukan nasu da ma wakilcin nasu ba ɗaya ba ne ba, musamman duba da iya cewa shi na Kano ta Tsakiyan kaga ba wannan ne zuwansa na Kano ta farko ba.
To ai abin da za kula da shi, Malam na Madina, shi wancan wanda ake ta faɗarsa shekararsa nawa yana yi, shi kuma yanzu wannan yaushe ya fara, kuma da ya fara ma ga yanayi na lalura, mutane kamar manta ma suke da Allah. Irin abubuwan da Sanata Rufa'i Sani Hanga yayi, kuma ka yaba masa ba ka gode masa ba, ai na ga bai ma kamata ka fito ka faɗi wata magana akai ba.
Wai na Kano ta Kudu da aka ga tare suka shiga kuma jam'iyyarsu ɗaya, sai ake gani kamar yanayin ayyukan nasa ma na can sun fi morar wasu ayyuka daga nasu wakilin saɓanin na nan.
To ni dai jam'iyyar mu ɗaya ce, kuma na gaya maka wannan magana, wayannan sanatocin namu guda biyu da muke da su, wayannan da in ka ji ana kaiwa, in ka ji ana cewa a kai guda a karɓo goma, to su ne, ba mu da kamar su, kuma kowannen su tare suke tafiya, Hassan da Usaini ne, duk abin da ɗaya shi ɗaya ke, tunda al'umma ne a ransu. Ni dai da ka faɗi wannan magana, ni dai nawa na sani, kuma yana yi abin da aka ɗora masa, nauyin da al'umma suka ɗora masa yana sauƙi, yana yin daidai gwargwado.
A baya-bayan nan an je da kuka ɗauko tsarika na raba tallafin magunguna musamman na Hausa domin tallafa al'umma a ɓangaren jihar Kano daban-daban. Shin zuwa yanzu babu makamancin wannan tsarin ko an gama shi kenan?
Ai wannan tsari ana yi, ba za ka ce maganin Hausa ba, magani. Tunda shi sanata ai ƙorafe-ƙorafen al'umma yake bi, duk abin da al'umma suke so. Tunda aka ce kai wakilin al'umma ne, to bawan su ne kai. Abin da al'umma suke so shi ake musu. Yanzu kaf inda za ka je ka gani, ko ka je ka ce wani famusi ko wani menene, za ka ga inda mutane hankalin su ya fi karkata islamin ne. To abin da mutane suke so shi ake musu. Yanzu maganar da nake maka, ana cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, an yi Kumbotso, an yi Dala, an yi Tarauni, an yi Kura Garin Malam, an yi local government duk 15, duk babu inda ba a je an musu wannan abun ba.
A raba magunguna?
Ana ma kan rabawa.
To bayan wannan fa, akwai baya-bayan nan an je da kuka raba a ayyacewa likafani da kuma a tukwane da za a yi amfani da su a makabarta kuma ko ga mamata. Me ya ja hankalin ku kuka yi wannan
Ai wannan na gama, duk abin da ga sanata yayi, al'umma ne suka roƙa, al'umma ne suka nema. Kuma shi wannan linkafani da tukunya da aka ba, ai raye aka ba. To shi wanda ya mutu ai tasu ta riga ta ƙare. Tunda in duk wanda ya riga ya mutu ai sai dai a yi masa. Yanzu kuma shi linkafani abin da zaka kallo yanzu, duk wanda aka ce wani nasa ya rasu yana cikin wannan jimamin rasuwa, za a zo a ce masa ya kawo kuɗin linkafani, ya kawo kuɗin tukunya, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Yanzu linkafani Allah na tuba nawa ake sai da shi? Duk yadi ɗaya ka ₦1,000. To ko ana an taimaki mutane. To amma mutane saboda wasu rashin ganewa ne ko kuma jahilci ne irin na mutane, duk mutum mai hankali aƙili ko wani malami ba za ka ji ya fito ya ƙalubalanci wannan abu ba, sai dai mutane masu son zuciya wanda su dai kullum burinsu a ɗau wani abu a ba su, ba al'umma ba ne a gabansu, ba tunani, ba su da tunani ma mai kyau kwata-kwata.
Wai maganar da ake yi shine lokacin da kuka yi tallafi na abin da ya shafi kayayyakin abinci da sauransu da musamman a bawa mata jari, an fito an yaba muku, amma kuma kun fito kun bayyana har hotuna kuka riƙa yaɗawa, sai aka ga wannan karan da kuka yi rabon likafani da tukwane ba ji kun yayata abin ko kuma misali an yaɗa ba. Shin ku kanku ba ku gamsu da cewar kun yi wani abu da al'umma suke so ko da za su amfana ba?
A'a, mu ai alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ai wannan ma ba wai magana a fito ya yaɗa ba ne ko wani abun alfahari, wannan ba ma a duniya ba, a lahira ma mu muna so wannan abu ya zama mana abun alfahari, tunda abu ne kai na alkhairi, abu ne kai lillahi billahi. To akwai wani abu kuma da zaka ji tsoro, kai da kake cewa ba yaɗa ba, a ina ka gani? Ai duk abin da aka ce ba fa a ɗaki aka yi ba, a kutu aka yi ba, duniya aka fito aka yi kuma aka nuna duniya. Akwai linkafani, akwai tukunya, akwai makara. To duk kaga wannan akwai rijiyoyi kuma wanda ake samar da su suma a cikin makabartun.
Wai magana da me yasa ba za ku taimaka musamman su waɗanda suke aikin makabartun babbala ba kai tukwane da kuma likafani ba? Ana ganin yadda a yawancin makabartun Kano ta tsakiya yadda suke a iya cewa bara ko kuma wani abu idan an je an binne mamaci.
To in ba a taimake su ba, ina zaka san ana buƙatar wannan abin? Ai kaga kowane ɓangare ana kula da shi kenan, tunda idan baka jibinci al'amarin mutum ba ka je jikinsa, ya zaka san abin da yake buƙata? Kaga su an gama da su, kuma sai aka zo a kallo to ko menene wanda shi ma al'umma suke buƙata. Ai duk kaga sannu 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 da aka ake taɓa ko ina. Na faɗa maka akwai gurare wanda aka ware don jin irin ƙorafe-ƙorafen al'umma. In dai al'umma sun je sun faɗa ga abin da suke buƙata, to in Allah ya na ga maka abin nan ba zai kwana ba sai an aiwatar da shi. Wannan abin da mutane suka ce suna so ne yanzu shi yasa aka yi musu.
Wai da gaske ne ƙorafi aka kai muku ko kuma koke na cewar ana buƙatar likafani da tukwane a makabartu daga al'umma, ko dai raɗin kanku ne sa ku ga ya dace?
To ai mutane ma suna ɓoyewa. Akwai makabartu wanda aka sama suna nan, ana nan ana ta gyare-gyaren guraren, su ma za a bayyana su. Ƙorafi ne na al'umma, wasu za su ce, na faɗa maka, wasu za su ce filin makabarta suke so, wasu tukunya suke so, wasu linkafani suke so, wasu makara suke so. Su kuma masu kula da makabartun da masu gadi su ma ana nan an jibinci al'amuransu.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
To saƙona na ƙarshe, al'umma da Allah dan annabi su zamto masu adalci, abu na gaskiya su dinga ajiye shi a mahallinsa. Duk wanda ba layinsa ba ne ba ya yi haƙuri kar ya shigo. Mu a wannan tsari mun riga mun fito, duk wanda ya ce kule za mu ce masa cak, ba ma shakkar kowa, mun riga mun zara takobi ta siyasa da kowane irin mutum ne. Salamu alaikum.